Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV mai albarka, tashar da take kawo muku karatuttuka daban-daban don ilmantarwa da faɗakantarwa da nasiha ga al'ummar musulmi. A yau insha Allah wannan tasha tamu za ta kawo muku ci gaba da karatun Dausayin Faida wanda Sheikh Muhammad Nasir Sheikh Ado Musa yake gabatarwa tare da mai girma Sayyidi Sarki Zaki, wanda a yau za a ji yacca Sheikh Muhammad Nasir Sheikh Ado Musa ya cilla tahaddi a kan ilimin tasawuf, wato ilimin sufanci, inda ya tabbatar da cewa shi ilimin sufanci sufancin ne na Allah ne ya kafa ilimin sufanci, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya ƙara ɗabbaƙa ta, ya zo ya ɗabbaƙa ta, wanda ya tabbatar da cewa duk wanda ya cire kansa daga cikin sufanci to ya fita daga koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, yayin wanda ya kawo hujjoji masu ƙarfi sosai. In Allah ya yarda yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu sada ku da Sheikh Muhammad Nasir tare da Sarki Zaki a ji karatu, a ji hujjojin da ya bayar masu ƙarfi insha Allahu. Kafin nan, idan ka san kai sabon zuwa wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV ne, kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, ta yacce da zarar an ɗaura sabon bidiyo za a sanar da kai. Sannan a danna mana like, kuma da Allah ya ƙoƙari a yaɗa wannan karatu zuwa musamman zuwa sassa daban-daban na social media kamar irin su Facebook, Twitter, Instagram, WhatsApp da sauran kafafen sadarwa da kafafen sada zumunta don al'umma su ji su amfana da wannan karatu. A yi sauraro da kallo lafiya.
Sa'an nan kuma kana malamin Izala ko kuma wani firka ko ina ne, har inda ka yi magana wai ka yi magana akan Shehu Ibrahim ko Shehu Tijjani ko Ɗarikar Tijjaniya, daidai iya abin da ka karanto kuma iya abin da aka fahimta da haka, ba abin da kai ka fahimta ba, abin da littafin ya fahimta, abin da littafin yake karantowa, ba kai abin da kai ka fahimta. Shi yasa manan wannan karatu Dausayin Faida kenan. Shi yasa bai bar na gida ba kuma bai bar na waje ba. Abin da bai bar na gida ba, ashe in an taba ka kai bai kamata kai wushi ba kenan. Shi kai haƙuri saboda bai bar na gida ba. Kuma wannan karatu akan idonku kuka ga farko abin da aka buɗe da shi, abin da Sheikh Man Nasir ya buɗe da wannan karatu shine 'yan hakika da ke kiran kansu su 'yan ɗarikar Tijjaniya ne, da ke mai da kowa komai Allah, wakansu musamman na kowa Allah ne, komai Allah ne, aka saka a nan sheye bahasi a kai. Aka je aka kawo wani mizaya wanda ya ce wai shine Mahdi da zai dawo. To wannan ma ko Krista ma sun kore shi saboda ya ce wai ko kuma shine Annabi Isan da aka ce zai dawo, shi ya dawo. Ina nan na ga Pastor Yakunat wanda suka taba zama da Malam Nasir akan wannan shafi, ya zai ce wai wallahi ba su san shi ba, ko ba za su ma su san shi ba. To balle yana dangata kanshi da 'yan ɗarikar Tijjaniya, wato mahadin da zai dawo, kuma ya zo yake buga ƙirji da Shehu Ibrahim. Shehu Malam Nasir ya buga masa red card a kan idonku a nan. Aka zo aka ce wai Shehu Ibrahim kowane gari ya je shi ya yi aure, yana da mata da yawa. Shai ya zo ya ce gaskiya yana neman a nuna masa matan Shehu Ibrahim ɗaya daga Katsina ko daga Zaria. Gaskiya ba za a kore ba, tun dama nan da Najeriya da Senegal yana da nisa. To in dai aka nuna mashi matan Shehu Ibrahim Katsina ko kuma a Zaria, ai kaga nisa ya zo kusa kenan. Zai kai ziyara ya je yana hidima, abin da da ya kamata ya je Senegal ya je na yi, zai yi shi a Najeriya. Har yanzu abin da ake jira kenan. Shi yasa jama'a ko kasa kunne mu ji halka ta shida abin da malam ya kawo muna, topic mai take Dausayin Faida. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu shayina.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Allah
A'udhu billahi samil alim من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na'am. A da farko
Jama'a ku yi haƙuri. Network ya halinsa.
Dukkanin al'ummar musulmi, musamman 'yan faida, 'yan ɗarikan Maulana Shehu Tijjani, da dukkanin musulmi masu neman gaskiya akan gabatar da wannan karatu mai albarka da za mu yi, wanda ya ƙunshi jawabi akan sufanci da kuma ƙwaloluwan mukami a cikin musulunci, wanda za mu ji jawabi akan faidar da ake magana a duniya. Alal haƙiƙa yau shine karatunmu na shida kamar yadda bincike ya tabbatar. Na ga sarki ya sa na bakwai.
Ah.
‘Yan uwa na.
To, na shai ina ga na bakwai kenan fa, ko dai na shida.
Ok, da yawa ‘yan uwa dai sun kira ni, sun kai masu mana turan karatuttuka kusan mutum bakwai ko in ce zuwa 12 ma. Daga Najeriya da wajenta sun yi ta kirana suna ce min lallai yau na shida ne, akwai ɗaya da aka tsallake a kirge.
To shikenan, su ya haƙuri, za mu bi nasu amma Amma za mu bi nasu.
Yawa.
Jama'a sun fi mu, majority carry the vote.
Lallai lallai haka ne.
Na'am.
To sarki zaki ya muku biyayya. Sai haka wannan abin sun kira ni har ɗazu.
Na'am.
Wasu ma sun kira ni sun ce lallai suna roƙon in sake jaddadawa, kasancewar su aka fi tambaya akan su samo wannan.
Na'am.
Kuma duk lokacin da za a yi karatun idon su biyu ba su bacci sai sun sauke domin su tura wa al'umma. To muna isar da kokenku wajen shi sarki zaki, shugaban Rasulun Aminu Foundation, jagoran wannan shiri gabaki ɗaya, wanda ya kawo guguwan sauyi a cikin wannan da'awa wacce take kaɗawa a sahar Facebook baki ɗaya.
Allah ya taimake shi.
Kamar in faɗa abin da Alhaji Afirka ya ce, idan an ce sarki zaki to Facebook kenan. To Allah ya taimako.
Amin, amin.
To alal haƙiƙa abin da ke ciki, muna mika gaisuwa ga dukkanin al'umma wanda suke tare da mu a daidai wannan lokaci domin mu gabatar da karatu mai albarka, karatun da ya ƙunshi warware masail na addinin musulunci baki ɗaya, ya ƙunshi warware masail na imani baki ɗaya, ya ƙunshi warware masail na abin da ya shafi faida baki ɗaya. Faida ita ke take ɗaukan ma'anan ihsani, ita ce take ɗaukan ma'anan ilimin ma'arifa, ita ce take ɗaukan ma'anan ilimin batini. A yau kamar yadda muka zo za mu yi karatu, ‘yan uwa su masu bibiyan mu sun san inda muka kwan. Mun kwan akan menene haddin tasawuf, menene ita kanta tasawuf ɗin. Mun zo da bayani, mun biya, mun karanta tasawuf, mun ji ta daga bakin tabi'ai, mun ji ta daga bakin tabi'ut tabi'ina, mun ji ta daga bakin malamai, mun ji ta daga bakin jagororin malamai. Yau karatunmu zai ci gaba kamar yadda muka faɗi a sharaɗi na ilimi da koyansa, yadda mu shehunanmu suka koya mana, kuma mun bibiya a cikin wannan littafi na Maulana Ibrahim Kashiful Ilbasi. Wasu sun ce mini abubuwan da nake faɗi kamar yadda suke ji ina karantawa a wani littafi za su gani. Eh, kamar yadda yake na faɗa, ina bin gwadabin Kashiful Ilbasi na Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, domin ya kawo maganar wa'innan ilimai guda 10 ɗin wanda dole dukkanin ɗalibin ilimi ya san su a fannin sufanci kafin ya shiga, wanda shine babi na farko, a babi na farko kuma shine fasalin farko wanda yake magana akan hakikatu tasawuf wa aslu talqin al-afkar. To amma za a ji da yawa bifi mujalayi huɗu uku ba, abubuwan da ke ciki kawai mun ɗauke shi ne a matsayin masdarin karatunmu, amma kuma bincikenmu, research ɗinmu na tafiya ne ƙarƙashin wannan karatun. Da a ce abin da muke faɗi rubutu muke yi, zai iya zamantowa kusan sharhi ne, ma'ana ƙarin bayani ne ga irinmu akan bayanin shi Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, amma tare da dalilai wanda ya daidai da zamaninmu, ya yi daidai da 'ya'yan zamaninmu. Kamar yadda idan mun fahimta abubuwa guda biyun nan, na farko da aka yi mana bayani shine menene alhaddu, menene haddin sufanci, wanda mun yi bayani. Sannan kuma Tasawuf mai sufanci babi ne da yafi kowane babi girma. Mu kawo wa duniya menene sufanci yake magana, ya fi komai girma a cikin tasawuf. Domin sufanci yana magana akan zuciya, sufanci yana magana akan ruhi, sufanci yana magana akan sirri, sufanci yana magana akan sirrin sirri, sufanci yana magana akan baɗinin sirri, yana magana akan sirrul asrari, yana magana akan ma'rifa, yana magana akan zati na ilahiyya. Wannan abubuwa da sufanci yake magana akai, da za mu ɗauki guda ɗaya tak mu ce nafsu, wanda ita kanta ita ce ake da murmuri a kayi, to ita kanta ba za mu iya gama karatunmu ba har ƙarshen rayuwarmu. Domin matuƙar rai na bugawa da numfashi, sabbin cuta yanda kullum creating ɗinsu ake yi a zahiri, haka a baɗi ne ma sabbin cuta creating ɗinsu ake yi. Shi kuma sufanci yakan zo ne ya wanke wannan cututtukan, ya yi maganin su. Ashe idan mun tsaya iya bayanin nafsu, za mu sha wuya don gano fahimtansa yadda yake. Sai dai Allah da irin baiwarsa da isansa da kyautansa da mauhibarsa yakan kimsa wa mutum abin da ɗan adam ba zai iya ganowa ba a iya shekarun rayuwarsa, inda a ƙara masa shekaru 1000 a lokaci ɗaya kuma ya nannaɗe maka a take kamar yadda ake turewa memory. To amma abin da yake anan shine, yau karatunmu idan an kula za mu tashi akan abu na uku, shine amma wadi'uhu, waye ne yake sanya ilimin tasawuf? Sufanci da ake ce sufanci, shin ni ne na kirkire ta, ko malamin unguwanmu ne, ko shehun mu Shehu Ibrahim ne, ko shehun mu Shehu Tijjani ne, ko shehun mu Shehu Abdulkadir Jilani ne, ko wane ne kirkiri tasawuf? To tasawuf ilimi ne wanda yana nan a cikin musulunci, ilimi ne wanda ya zo ne tun daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zo ne tun daga annabi sallama.
Tun daga annabi sallallahu alaihi wasallam.
Tun daga manzon Allah. Annabi shine farkon wanda ya karantar da tasawuf.
To
kuma duk wanda ya ja da wannan, za a bar shi da malamai da littattafai, da a saka masa Qur'ani a gabansa da hadisi, za su kifar da kwakwalwarsa, domin magana ne wanda ya tabbatarwa.
In dai haka ne, masu cewa mu ‘yan kaza ne, mu ‘yan kaza ne, da su kuma ‘yan sufaye, wato bi ma'ana suna gudun karantarwa annabi kenan, domin sha ce ai wa'annan ai su ‘yan sufaye ne. Wato wanda ya ce, wato ya cire kanshi cikin karantarwa annabi sallallahu alaihi wasallam kenan ko dai ya?
Sosai, duk wanda zai ware kansa a cikin sufanci ya fita daga cikin ahlus sunna wal jama'a. Domin sufaye gaba ɗaya addini na akhlaq gaba ɗaya na cikin sufanci ne. Idan ka ji mukami na farko a sufanci shine at-tauba. Duk wanda ya kaga yayi magana akan makamin tauba, to ya koma babin tasawuf ne. Mukami na biyu shine at-taqwa, wanda wannan at-taqwa din, tsoron Allah, dukkan na ƙarƙashin onda tasawuf ne. Ba fannin fiqh ba ne, ba fannin balaga ba ne, ba fannin nahau ba ne, ba fannin luga ba ne, ba fannin tafsiri ba ne, ba fannin kawai ilimin hadisi ba ne, yana ƙarƙashin fannin ilimin sufanci ne. Ilmin babin raja'i, babi na asabru, babi na alhilmu, babi na al'anatu, babi na arrahimu, babi na asidqu, dukka wa'innan mukamai ne wanda duka suna cikin tasawuf ne. Kuma musulunci ba zai taɓa jawuwa ba sai da wa'innan mukamin. Rashin sanin ilimin da rashin sanin makarantar da rashin bibiyan malamai yasa wasu suka kifu a kwandon shara, kuma suke ganin kamar suna cikin gida ne mai girman gaske. Amma a takaitan karatu, in Allah da, kamar yadda komi mukan kawo content, sannan abinda in muka kawo headline za mu zo da abin da ke content na ciki, kuma tare da dalilai wanda suke gamsassu. Abin da nake kara tabbatarwa wa duniya shine farkon wanda ya kafa sufanci shine Allah kansa, sannan kuma annabi ya ɗabbaka ta, annabi Muhammadu. Shi yasa Shehu Ibrahim a cikin littafinsa shafi na 41, kamar yadda kullum na faɗa, ita ne muke fara bi a ciki kafin nan sai mu biyo da abin da ke gaba. Shafi na 41 da aka gani a cikin Kashifal Ilbasi, yana faɗi a cikin babi na farko game da wane ne wanda ya saka wannan ilimi na tasawuf. Ya ce wa amma wadi'u, amma farkon wanda ya kafa ilimin tasawuf, domin mun karanta maudu'in ilimin, menene ilimin hina muka karanta a karatunmu na baya. Idan ka zo kake so ka ja da karatunmu a yau, to za ka zo ka mana bayanin menene cikin ilimin sufancin, sai mu san kuma waye ya saka shi.
To.
Mun faɗi abubuwan da sufanci take kai a karatunmu na wancan, wanda ina tunanin har izuwa yau ba a samu wani wanda ya zo ya kora abin da muka tabbatar ɗin nan ba tare da dalili. Kuma alhamdulillah, Karatu ne muke so mu biya, kuma muke biya shi gwargwadon fahimtar mu ba tare da mun kushe wani ba, amma kuma za mu tabbatar da abin da ya inganta da dalili, kuma za ka ga kowa ya yi shiru albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Awadi'u, wanda ya sanya ilimin sufanci, fa huwa nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, annabi ne da kansa, annabi ne da kansa ya saka ilimin tasawuf. Allamahu Allah lahu bil wahyi wal ilhami, Allah ne ya sanar da manzo Allah ilimin sufanci da wahayi, wasu babun kuma ilhama Allah subhanahu wataala ya lakkana wa ma'aiki tare da ɗabi'unsa. Fa nazala Jibrilu alaihi salam, mala'ika Jibrilu ya sauka ne awwalan bi shari'a, farkon abin da ya fara sayawa a kafa shine shari'a. A kafa shari'a, aiki wanda yake shari'a kamar yadda mun sani, wanda ba su fahimta ba da su yi zuwa su yi jayayya. Akwai bambancin abin da ake ce mishi minhaj, akwai bambancin abin da ake ce mishi ash-shari'a. To kowane annabi yana da al-minhaju, kuma kowane annabi yana da ash-shari'a. Shi yasa Allah yake cewa likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Kowane annabi mun sanya mishi shari'a, kuma mun sanya mishi al-minhaj wanda yake tafarki ne. To a tabbatarwa tasawuf.
Na'am.
Nan akwai bayani mai faɗi. Wasu daga cikin ɗalibai da ka ga in sun zo nan sukan a ga wajen da aka zo aka ce wannan shine sufanci, sannan kuma a nuna musu wajen da aka ce wannan shine shari'a, wannan kuma shine haƙiƙa. Wani abu ne wanda yake idan mun je babin ilmul batin dami bayani mai faɗi don mutane su fahimci bambancin ilmin shari'ati da ilmul haƙiƙa. Ilimin shari'a, abin da ya sa manzo Allah yake cewa farkon, Shehu Ibrahim ya ce farkon abin da aka saukar shine ilmin shari'a. Sannan abu na biyu kuma shine fahimtar shari'a din. Za mu duba ne ƙarƙashin Alkur'ani. Allah na gaya mana cewa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da Jibril yake zuwa yake masa wahayi, daga cikin wahayin da yake masa, sai manzon Allah idan an zo ana karanta Alkur'ani, kafin Jibril ya kai, Annabi sai ya fara. To sai Allah subhanahu wa ta'ala yake ce masa fa idza qara'nahu fattabi qur'anahu. Idan har ana karanta ma Alkur'ani, ka saurara, ka bi karatun. To amma kuma summa inna alaina bayanahu, bayan ka bi karatun mu kuma za mu turo maka, summa da yi ta'aqibi, bayan karatun kuma za mu turo maka bayanin abin da ke cikinsa. Wannan abin da ke ɗaure da cikinsa, dukkan yinka ko kai wane ne ka sani cewa abin da ke cikin Alkur'ani da an karanta, an karanta abin da ke cikin shari'a, kuma an karanta abin da ke cikin hakika, amma fahimtar hakika ko babu ita. Dole sai in an sako maka cikin tukunna fahimtar ka daga Ubangiji, to tukunna za ka samu wannan istikama cikin sanin Allah Maɗaukakin sarki.
Shai ya haƙuri, wani hakika ba dai irin na su dan anti ba dai.
Sannan A za mu zo mu bayani. Ai dan anti ba su hakika, ba yan ba su yin hakika da ma'anan hakika a wajen malamai. Su abin da suke sunan shi ibahiyya, sunan su yan halatta haram da halasta haram da haramta halal. Amma sunansa ba hakika ba. Hakika Ibn Taymiya ya tabbatar, ya nuna wanda ma bai imani da ita ba, wanda bai yi imani da ilimin batini ba, bai yi imani da ilimi na ma'arifa na hakika ba, ya ce wannan ya fi Yahudu da Nasara sharri, in ji Ibn Taymiya.
A in ji wai dole, in ji Ibn Taymiya wai dole ayi
Dole ne he ka san ilimin hakika, dole ne wannan, he ka yadda da shi.
Okay.
Wannan bayani ne in an yi bayanin ilimin hakika, ilimin tauhid ake nufi, ilimi na sanin Ubangiji. Istilahi ne wanda yake a wajen malamai, wanda kamar yadda ita ma kanta at-tauhid din istilahi ne na malamai, haka ilmul haqiqa istilahi ne na malamai. Amma idan mun zo bayani akan hakika, za mu yi bayani a wajen da ƙarfin gaske, shine bayanin ilmul batin, wanda komi na nan a cikin sa kashi kashi. Amma yau abin da muke magana akan wadi'u ilmi tasawuf, wadi'u ilmi tasawuf, wanda ya sanya wannan ilimi na tasawuf wane ne shi? Shine muka faɗa farkonsa, shine Annabi Muhammadu, kuma tare da wahayi daga Allah da ilhama daga wajen Allah subhanahu wataala. Falamma takarrarat nazala saniyan bil haqiqa, lokacin da ilmin shari'a ta samu tabbata, sai kuma aka ƙara bayani akan ilmul haqiqa. Fa khussa biha ba'dan duna ba'd. Daga nan ne aka keɓance wasu ba su kai ga ilimi na sanin Allah a mataki irin na mukami Na mukamin siddiqiyya ba. Wasu kuma aka keɓance su suka kai ga wannan sanin, kamar irin su al-Imam Ali alaihi salam, irin su Sayyidina Abubakar ne Siddiq, irin su Sayyidina Umar ne Faruq, irin su Sayyidina Abu Dharr al-Ghifari, irin su Sayyidina Sa'ad, irin su Sayyidina Mu'az, irin su Sayyidina Jabir ibn Abdullah, da wasu daga cikin jagororin manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama.
Na'am.
Allah ya ba su wannan falalatin da ilimi ne, ba lallai ne ya zamo ilimin kowa ya yi daidai da daidai ba. To daga wannan, wa awwalu man takallama fihi wa azharahu Sayyidina Ali karrama Allah wajhahu. Farkon wanda ya fara bayani ya bayyana ilimi wanda yake ishara da ilmu shari'ati wal haqiqa ko ilmu tasawuf shine al-Imam Ali alaihi salam, wanda hatta Qur'ani yayi ishara ga abin da ya shafi tasawuf tare da al-Imam Ali. Shi yasa ake samun kalaman Imam Ali alaihi salam kalamai ne wanda daga shi ake samun kanshin sufanci a cikin addinin musulunci. Wa akhadha anhu jami'u sufiyya, dukkanin sufaye sun ɗauko ilimin ne daga al-Imam Ali, sun ɗauko shi ne daga wannan wajen. Wa silsilatuhum mashhuratun fi kutubihim, kuma suna da silsila. Silsila shine chain daga wane zuwa wane, daga wane zuwa wane, isnadi har zuwa kan al-Imam Ali alayhi salam. Wanda wannan kuma yana babin talqini. In mun zo wannan babin, za mu zo a babin talqini, babin a ce na baka ɗariƙa, na baka ɗariƙa, shehi ya ce waye ke son ɗariƙa, na bashi.
Na'am.
Shin wannan abun wani abu ne a waje a musulunci? To za mu ji cewa shi ma an ɗauko shi ne daga manzon Allah. Za mu ji cewa shi ma an ɗauko shi daga Imam Ali. Za mu zo wannan wajen.
Wannan magana da kai, in baka warware da kyau ba, zai iya a juya magananka.
Na'am.
In ce wa ke neman ɗarika yau a bashi ɗarika, an same shi ne daga manzon Allah kake nufi?
Na'am. Na'am.
Eh.
Abinda na faɗa Abinda na faɗa yanda na ce shine asalin talƙini.
Eh. Okay.
Alakkana wa mutum ɗariƙa ko alakkana masa wata ibada, an samo shi ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda na ce mana da mu karanta shi a babi da damu duro, shine babin talqini.
Na'am.
Babin talqini shine babin shehi ya ce na baka ɗariƙa, ka ce ka karɓa. Don da yawa yana daga cikin shubahar da aka dinga jefawa, sai kaga mutum ya ce maka ai ka fita a musulunci ne, ina musulunci in sake shiga ɗariƙa, na bar musulunci na shiga ɗariƙa. Wannan maganganu ne wanda suna da muhimmanci.
Na'am.
Shi yasa mu shafa kan karatun kaman bayan tukunya, hannunmu ne zai baki. Amma so muke idan mun zo mu mata wankin sitati, mu wanke, mu wanke, mu wanke, sai mun ga bakin ya fita tas tukun mu wanke hannunmu.
Na'am. To.
Amma babi ne guda a karatunmu, wannan shi ma na cikin wannan babin da muke karantawa. Shi yasa wannan a ƙarƙashin wadu ilmi tasawuf, wani abun duka yana ciki.
Eh, amma shai kamin ka ci gaba Eh, ana amma kamin ka ci gaba, wannan magana na so da ka ɗauki minti 2.
Ana fahimta na?
In ka na san akwai karatu shi sosai, amma ka ɗauki minti 2 shayi. In ka ce wannan abu ya fito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, shin Annabi ya ba da wani ɗarika ko kuma a'a musulunci kake nufi?
Na'am.
Annabi ya ce maka na baka musulunci ka karɓi, ko dai a'a akwai abin da kake nufi ga haka?
Manzo Allah ya ba da wata dariƙa.
Manzo Allah ya ba da ɗarika. Alhamdulillah.
Manzo Allah ya ba da ɗariƙa sosai, da kalmar ɗariƙa. Da kalmar ɗariƙa da kaji na gaya maka ɗin nan, da kalmar ɗariƙa an zo gaban Annabi, Annabi ya ba da ɗariƙa.
Allahu akbar. An zo
Shi yasa nace in mun zo babin za mu biya.
To.
An zo gabansa da kalmar ɗariƙa, Annabi ya ɗauki ɗariƙa ya bayar. Kuma za mu zo mu karanta a hadisin Annabi. A hadisi za mu karanta, ba wai maganan, ba wai zan ce shehu ya ce ba ne, a dan zan karanta ruwaya daga sahabi kaza in dire kan manzon Allah.
Sallallahu alaihi
Kuma kalmar ɗariƙa ɗin, ɗariƙa dai da kaji an ce ɗariƙa, ɗariƙa ɗin kuma zaka ji.
To, alhamdulillah.
Abin da yasa ina gaya mana ne karatun daki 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 ne.
To.
A yau muna maganan wadu ilmi tasawuf, kuma wannan karatun fa duk ba za mu jima ba, muna cikin babin sa ne.
Na'am.
Annabi sallama kalmar ɗariƙa ɗin nan, an zo an maganan ɗariƙu, ba ma ɗariƙa ba, ɗariƙu aka bijiro su gaban Annabi, tukun ya zaɓi ɗaya a cikin ɗariƙar ya bayar. Kuma za mu zo mu karanta.
Saka wanda suke ganin cewa a ce an ba da ɗariƙa suna ɗauka abin mai nauyi ne, da yawa rashin karatu ne. Amma a bibiyi mu a hankali, duk abu na kuɗa mun ɗauke shi muna son sai mun daddale shi. Yanda kuke ganin kowa yana gudu ma tambaya, saboda ya san cewa ga nukudar da aka tattauna ko ya ga musu ko kuma shubha ba za ta shigo masa ba. Shi yasa wannan idan muka tsaya a kai, to yanda kuka ji na faɗa ɗin nan ɗaya bayan ɗaya, wallahi duka sai mun yi so kansa. Kuma sarki, na yi alkawari idan an zo zan zo in biya mana wannan hadisai, ba hadisi ɗaya ba.
A ni da kai na shayi wannan magana da ka yi sha dunkule, na san sabuwar rigima.
Ba rigima ba ce.
Da ni shayi wallahi kana da hujjanka, wai in makaho ne ce zai jefe ka da dutse, wai ka fara duban kafansa.
Na'am.
Ya Eh, sai ka ce annabi ya ba da ɗarika, gaskiya farko ne yasa na san kana da hujjanka ne da ka faɗa haka, amma
Balle wannan mai ido ne. Ran da za mu yi wannan karatun zan gaya ma ranan.
To.
Kuma ka sanar da haka saboda wanda suke da ƙaiƙayi su fito. Ka san dai cewa karatun da muke yi muna yi ne don mu karantar da ƴan uwa su fahimci abin da muke kai da dalili ko?
Eh.
To amma tun da ta zamto wannan matsalar ran da za mu karanta ta, to zan baka dama kai shela wanda suke da ƙaiƙayi akan matsalar su fito.
Insha Allah.
Amma abin da yasa wannan daga haskawa da na yi, in Allah da wannan haskawa da na yi, wasu su za su je su nemo hadisan za su gani.
Okay. Na'am.
Na ce maka an zo da ɗariƙu gaban manzo Allah, ya zaɓa ɗariƙa ya bayar.
Na'am.
Saka cewa a ba da ɗariƙa ba haramun ba ne.
Da ɗariƙa.
Manzan Allah ya ɗauka ya ba da ɗariƙa. To ilmu tasawuf da muke magana, Annabi sallama shine farkon wanda ya saka ta. Sufaye suka ɗauka daga al-Imam Ali. Suka ɗauko shi daga sahabban Annabi wanda ya fi shahara da ma'anan tasawuf shine al-Imam Ali alaihi salam. Har aka zo zuwa ga shugabanmu Maulan mu Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu.
Na'am.
Wanda ana ce Shehu Ahmad Tijjani ibn Muhammad ibn Ahmad, wanda yake At-Tijani Al-Hasani, jikan Imam Hassan, wanda shi kuma sai Shehu Tijjani ya karɓi ɗariƙa daga bakin manzan Allah mushafahatan.
Na'am.
Shi Shehu Tijjani daga bakin manzan Allah ya karɓa.
Ɗariƙa. Na'am.
Wannan ma kaga tana babinta guda. Bayan mun yi bayanin talqinin, to kuma yaya karɓa daga wajen Annabi Muhammadin? A nan kuma he mu ɗauko muku kuma yanda Ibn Taymiyyah shi kuma ya karɓa daga Annabi Muhammadu.
Ah, Ibn Taymiyyah ya karɓi ɗariƙa wurin Annabi kaman kada Shehu Tijjani ya karɓi ɗariƙa?
Shi da ma ɗariƙa ya karɓa da tafi sauƙi. Shi hadisi ma ya karɓa daga Annabi. Ibn Taymiyyah yana da hadisi daga Annabi, ba shi a nan ya fi ma Albani. Shi kai tsaye ne daga shi sai Annabi ne. Wanda kuma Ibn Taymiyyah ne shi ma yake da shi, kuma sunanta zaka ce ɗariƙa duka da aka faɗa. Ibn Taymiyyah kai tsaye daga Annabi. Amma idan mun zo kunce wannan za mu ɗaura wancan.
To.
Amma a yanzu kawai ba za mu dira makaratun ba. Amma shi ma idan mun zo bayanin ta kamar yadda Shehu Ibrahim ya faɗa nan cewa Shehu Tijjani ya karɓa a wajen manzo Allah min gairi wasitati ahadin minal mashayikh. Babu wani tsani daga gare shi zuwa ga manzon Allah, kai tsaye ya karɓa daga Annabi Muhammadu. Shin wannan ja'izi ne? Zai yi haka ya faru? To haka ya faru. Kuma yana faruwa. Kuma ya tabbata ya faru. Kuma in ka karyata wannan, yaya za ka yi da na shi shehinka Ibn Taymiyyah da ya karɓa daga Annabi kai tsaye?
To, inda maganar take kenan.
Wannan kuma za ta zo ta za mu tabbatar da ita. Kuma daga nan Shehu Ibrahim ya ce wa sanaduna minhu kama sataqifu alai bi idnillahi fi hadha kitab. Muna da sanadi daga Shehu Tijjani kai tsaye. Yau wani bawan Allah ya kira ni yake tambaya na akan isnadi na yanda aka bashi dariƙa. Ya ji mun yi karatu mun karanta isnadi. Na ce masa to in ka ji mun karanta isnadin nan, wani karatu muka yi shekara 4 a Nijar a gidan rediyon Annur game da ɗariƙar Tijjaniya, asalinta a musulunci, silsilarta da tsarin talƙini da makamantansu. To wannan isnadin da muka kawo ingantaccen isnadi ne, kuma karatun mun nan zai zo biya shi. To amma abin da muke a nan yau sarki, wannan sufanci din shin daga Annabi aka tsallake kawai aka zo kan Shehu Tijjani? A'a.
Tun a zamanin sahabbai, zamanin tabi'ai ake samun sufaye. Wanda akwai waje guda wanda sahabban annabi ne suke zaune a cikin masallacin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wanda har yanzu idan ka je wajen, waje ne na sufaye. Tun zamanin sahabban annabi Muhammadu shekara 1400 har yau akwai wannan wajen, ana ce mata Dukkatul Agawati. Wannan wajen a cikin masallaci yake, mahalli ne na Ahlus suffa wanda sukan zauna suna jiran manzon Allah, ba su da komai. Su ne wanda Allah ke faɗin wasbir nafsaka ma alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajhahu. Allah yana ba wa annabi hakai haƙuri fa ka zauna da su sufaye a cikin sahabban annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma abin da na zo daga nan shine, shin daga wannan zamanin shikenan sai aka tsallake? A'a, a wannan tun daga wannan lokacin, don akwai wanda ya kai hari masufanci, wanda ana ce mishi Abubakar Jabir al-Jazairi, wanda ya littafi ya kafirta mu, ya yi littafi mai suna wai Ila Tasawuf ya Ibadallah. Shafuffuka ba su fi shafuffuka a ƙirga ba, amma kazantan da ke ciki, da sharrin da ke ciki, da jahilci da ke ciki, da rashin imani wanda ya yi sun yi muni. Duk da cewa bawan Allah nan ya yi ƙoƙari, ya yi rubutu a rayuwansa mai kyau akan Annabi Muhammadu, wanda ya rubuta littafi mai suna Hadal Habib Muhammadun Rasulullahi ya Muhibbu. Littafi ne wanda shi fa wanda ke kafirta mu, amma wannan adalcin da zan masa, ya rubuta littafi wanda na amfana da shi akan zatin manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Domin ya yi magana akan albarkan Annabi Muhammadu, ya yi magana ya tabbatar da Annabi Muhammadu mai albarka ne, ya yi magana ya tabbatar da cewa a ziyarci manzan Allah, ya yi magana ya tabbatar da cewa sahabbai suna dafifi wajen neman albarkan Annabi Muhammadu. Ya yi maganganu, ina kyautar zaton hatta wasu saboda na yi nisa da littafin.
Allahu akbar.
Amma wannan na faɗi alkhairinsa ne. Amma Jabir Jazairi ya daga cikin mummunan sharrin da ya a duniya, aka biya shi kuɗi dan ya zagi sufaye, ya kafirta Shehu Tijjani, ya kafirta Sai Qadir Jilani, ya kafirta al-Imam Shazili, ya kafirta dukkanin rijalus sufiya. Hasali daga kayan harin da yayi, da yawa zaka ji suna cewa sufanci kanta ma rikita ce, sufanci kaza ne, duk wannan suna faɗin ya gefe. Amma sufanci matafiya ne wanda dukkanin firak ɗin nan da kake ji, sufanci tana da tushe tun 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 kafin wa'annan firak ɗin su zo su faru. Ita kanta Ahlus Sunna wal Jama'a, a samu haɗuwar Ahlus Sunna wal Jama'a ɗin a bayan sufanci ne.
To.
Sufanci ita ce asalin skeleto na jikin Ahlus Sunna wal Jama'a ɗin. Ahlus Sunna in wani abu ne bai fi nama ba, amma ƙashin da aka gina Ahlus Sunna ɗin a jikin sufanci ne. Shi yasa Riyadus Salihin na Yahya ibn Sharfuddin Nawawi, Imam Ahlul Hadis, zaka ga ana afwan zaka gani gaba ɗaya bayanin da yayi kusan babi ne, madrasa ne na sufanci. To amma abin da muke so a nan, Sarki Zaki, shine shin bayan nan daga kawai zamanin Annabi sai Shehu Tijjani? A sufaye sun yi ta zuwa rututu a iya karni mafi alkhairi, karnin da ya haɗu da karnin manzon Allah, khairukum karni summa alladhina yalunahum summa alladhina yalunahum summa alladhina yalunahum. To a zamanin sufaye su aka fi samu. Zan iya daga littafi mai shekara dubu kaza kuma nuna maka na sufi ne, mai shekara 1100 kaza kai. Za ka yi ganin littafi mai shekara 1000 da kaza tun kafin su al-Imam Bukhari an samu jagorori a cikin sufaye, tun kafin su Imam Malik an samu shugabanni cikin sufaye wanda su daga su sai sahabban Annabi Muhammadu. Farkon wanda ya fara shahara da ilmin tasawuf din, kamar yadda Ibn al-Hajj ya faɗa cikin madkhal nasa mujalladi na biyu in ke to al-Ibn al-Hajj ya tabbatar da cewa shine al-Imam al-Hasan al-Basri. Shi kuma al-Hasan al-Basri Rabib ne, Rabi' ne a ɗakin Sayyidatuna Ummu Salama, matan Annabi, ita ta girma a ɗakin ta girma, wanda shi ya fara bayyana da kalmar tasawuf din, ya maida ita a matsayin babi ko fanni da za a riƙe ta a matsayin wani aiki na Annabi, amma da sunan tasawuf.
Na'am.
To wane ne zaka iya ce su kawo irin wa'innan? Abin da zai je maka gaba shine Akwai adadi na malamai da yawa wanda dukkaninsu malaman sufanci ne, wanda duka wayannan wanda zan karanto su bayan manzon Allah ne, bayan sahabbai, to tabi'ai ne da tabi'ut tabi'ina. Wayanda akalla duk wanda ka ji na faɗi sunansa a nan, yau barinsa duniya ma ya fi shekara 1150. Duk wanda zan kama sunansa a nan, wani kuma ya fi shekara 1200, wani kuma ya fi shekara 1300, wanda zan kawo su a nan 1300, duka za ka gani rasuwansu, barinsu duniya, kuma sufaye ne.
To.
Kai kuma da kake magana har yau Ahlus sunna wal jama'an, ka ce sunan Ahlus sunna wal jama'an kanta, ka kawo wani da sunan Ahlus sunna wal jama'a wanda aka ce Ahlus sunna wal jama'a ne, ita kanta zaka sha wuya tukunna shekarun. Balle kuma ka ce da ka kamo da sunan salafanci. Salafanci babu ma wannan. Ka ce Wannan ba salafe ne, salafiya, kuma wai ka ce da ka kawo shi a zamanin da ya wuce shekara 700, babu.
Babu wannan.
Ko ka ɗauko wani malami ka ce wannan malamin ba wahabiye ne, shekara 1000 babu wani malami wai ba wahabi, shekara 1000 baya babu wani malami ba wahabi, babu shi. Na ƙalubalanci wahabiyawan duniya kaf, inda wanda ya isa ni zan kawo malaman sufaye wanda kowanne a ciki zan kama sunansa sufi ne shahararre a sufanci, kuma duniya ta tabbatar da malami ne, ta tabbatar da mai bin Annabi Muhammadu ne, kai da yawan su ma Ibn Taymiyya da kansa yana koyi da su, kuma sufaye ne. Kuma kowanne a cikin su barinsa duniya ya fi shekara 1100, wani ya fi shekara 1200, wani ya fi shekara 1300, kuma ga su a nan sufaye ne. Bari in fara ƙirga maka su. Daga cikin su akwai Muhammad ibn Wasi, wanda ya bar duniya hijira na shekara dubu ɗaya da yana shekara 123 kawai. Hijira na shekara 123, kaga barin shi duniya shekara yau shekara 1300 da wani abu ne. 1300 dinar. Malikum da dinarin sufi ne, barin shi duniya yau shi ma shekara 1300 ne da wani abu da kusan 13. Wancan kuma wanda muka kawo Muhammad ibn Wasi, barin shi duniya kusan 1320 da wani abu, kuma sufi ne. Ga Dawud ibn Sayr Abba'i, wanda shi kuma barin shi duniya 1300 shi ma. Dawud ibn Sayr Abba'i 1200 da kusan 90 ne. Dawud Da'i kenan, wanda ya cikin silsila na tasawuf. Sannan ga irin su Fudail ibn Ayyad, wanda shi ma ɗaya ne daga cikin shugabannin tasawuf, barin shi duniya 1250 da wani abu. Wannan shi ma shehin sufaye ne. Sannan ga irin su Shaqiq al-Balkhi, al-Imam al-Balkhi, barin shi duniya shi ma 1200 da wani abu shekaru. Sannan ga irin su Ma'aruful Karkhi, wanda wasu na ce Ma'aruful Karkhi, ana ce Ma'aruf al-Karkhi. To shi Ma'aruful Karkhi yau shi barin shi duniya 1240, kuma shi ma shehin sufanci ne, duk bayan Annabi Muhammad suka zo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan ga irin su Abi Sulaiman Darani, shi ma shehin sufaye ne. Wannan Abi Sulaiman Darani yau barin shi duniya 1000 ne shi ma da 200 da wani abu. Bayan Abu Sulaiman Darani ga irin su Bishirul Hafi, shi ma yau barin shi duniya 1200 da wani abu da kusan 15, 1215. Ga irin su Hatim ibn Unwan al-Asam as-Saqati, al-Asam, wanda shi kuma barin shi duniya 1200, 1200 da guda takwas, ai da guda bakwai, 1207. Sannan ga irin su Harisul Muhasabi, wanda shi Al-Harisul Muhasabi yau barin shi duniya 1200 da guda ɗaya.
Allah taimaki shehi.
Shehin sufanci ne.
Na'am.
Sannan ga irin su Zunnunul Misri. Zunnunul Misri yau barin shi duniya 1199. 1199 barin shi duniya ake magana.
Sheikh Nasiru Sunna.
Bayan shi ga Sirri ibn Mugallis as-Siqdi, wanda Sirri as-Siqdi shi yau barin shi duniya 1000 ne Shi ma da kusan 1100 da kusan, shi ma da kusan 90 da wani abu ne. Sirri Sikdi kuma shi ma shehin sufanci ne da silsilar sa na tasawuf. Dukkaninsu wannan tsakaninsu da annabi bai shekara 200 ba. Duk kuma shehunan sufanci ne. Sannan bayan wannan ga irin su Abi Yazid al-Bustami, shehin sufaye ne, barin shi duniya yau shi ma 1180 da wani abu. Sirri Sikdi. Ga irin su Abu Yazid al-Bustami, ga irin su Yahaya ibn Mu'az ar-Razi, shi ma barin shi duniya yau 1200 shi ma da kusan 50 ne, 1240 ne da kusan da biyu. Ga irin su Sahal ibn Abdullahi Tustari, shi ma yau barin shi duniya 1100 da wani abu. Wanda wa'innan kalilan na kawo maka su, sarki zaki.
Duka dubu dubu.
Duk wani malamin da ya ce maka shi malami ne, idan malami ne yana so ya da'awan tasawuf, wannan wa'innan sun rigaye shi, kuma tabi'ai ne, tabi'ut tabi'ina ne. Wasun su ma ya kai ga cewa sun rayu a ɗakin manzon Allah, kuma shehunan sufaye ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ba a iya ɗakin annabi suka rayu ba, da ka iya cewa to ai yau ga kabarin ma na hannun, a'a, to su tare da matan annabi a ɗakin annabi Muhammadu, kuma shehin sufaye.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kai waye naka shehun nan? Waye naka jagoran? Amma da an tashi magana wani zai buɗe maka ido ya ce maka ahlus sunna, ahlus sunna, ana brrr ko ahlus sunna kaza, an kare ana ce maka bimbas bumbas, Allah ya kara mai yarda, takalmin bumbas. An gama ahlus sunna kenan, takalmin bumbas. An ce ma ahlus sunna ka sallama, an dawo an ce ma Ibn Taymiyyah. An ce ma ahlus sunna ka sallama, an da an ce maka Ibnu Abdul Hadi. An ce ahlus sunna ka sallama, an ce maka Albani. Waye ne ahlus sunnan? Muna so mu ji sunan su. Duk wanda ka kawo su mu gani shin sufi ne ko ba sufi ba ne. Ka ɗauko mana Bukhari, za mu fito maka da ruwayoyin sufaye. Ɗauko Muslim, za mu kawo maka ruwayoyin sufaye. Duk littafin da ka ɗauko in na malamai ne, to dole da sufaye a ciki. Kuma wani ikon Allah, hatta a Shi'a idan ka koma za ka ɗauko gima-giman sufaye da Shi'a suna tabbatar da cewa wa'innan bayin Allah ne.
Allahu akbar.
In ka ɗauko kowane irin tafiya, za ka ga sufaye ana tsarkake su a tafiyarsu, saboda mukami ne, kwaloluwan mukami. Wa'innan kaɗan ne daga cikin malaman sufaye. Kar ku ce sufanci yau aka fara bayani, ai su a lokacin su ba sufaye ake ce musu ba, sufaye ake ce musu. Zan ɗauko littattafai da suka yi magana akan sufanci sama da shekara 1200 da kusan 30. Ga littattafan da suka yi magana akan sufanci sama da 1100 da wani abu. Littattafan da suka yi magana akan sufanci shekara 1000 baya. Littattafan da suka yi magana akan sufanci shekara 900. Kai ka kawo littafi ɗaya da ya magana akan salafiyanci, kowane malami ne kawo ya ce ga littafin da ya magana akan salafiya wacce dai muke magana.
Babu.
Shekara 700.
Akan Babu.
Babu.
Na'am.
Shekara 100 wahabiyanci, shekara 400 baya, shekara 400 kacal ka ce min wahabiyanci. Balle izala yayanmu, yarmu izala, kai ka san cewa a filin ƙwallon Jos aka ja ka buɗe ta, a filin ƙwallon makarantar firamare, wanda har yau mun sani yayanmu ce ba ta fi mu ba.
Izala kenan.
Izala ba izala nake magana ba, ina ma maganan wahabiyanci, taimiyanci, salafiyanci. Amma ana magana ne akan wannan tasawuf kenan. Idan kuma kace ahlus sunna ne, zaka gaya mun sunanka mu duba ahlus sunnan wani littafi ne kawo ku. Nan muka zo da al-Imam Abdul Kahir al-Baghdadi, wanda muka karanta littafinsa, yana magana kan suwaye ahlus sunna. A nan sarki zaki, kowa ya ji, ka ji sunan wani wanda aka kawo ba sufi ba.
Na'am.
Sufaye ake kawowa. In an kawo su a ce maka zalika fadlullahi yutihi man yasha. Domin mukamin tasawuf mukami ne na iyaka, an kure, an kure, an kai ƙarshe. Idan muka tsallake wannan, daga cikin malamai tun a zamanin da, domin muna magana kan wadi'u ilmin tasawuf, wanda suka sanya ilmin tasawuf, sai haka ba wai yau ne aka buɗe karambani ba, yanda wasu suke nuna muku kaman ku ne sabon addini. Abun mamaki, kowa ya sani Sallan ku ga yanda kuke yi, alƙiblan ku ga yanda take, garuruwan ku ga malamai. Amma wai malamin wanda yau aka karantar da shi, yau aka karantar da shi, aka yi naƙudarsa, ba a haife shi ba an yi naƙudarsa, wai ya tashi ya kalli tsofin malaman da suka bar duniya shekara nawa, wai kuma ya zo yana cewa wai sun zo da sabon addini. Kai, addinin ka ina ka samo shi? Wa'innan abubuwan duk an yi shiru ba a karantawa. Sun ce muna karanta littafin mu, gashi mun fara karantawa. Tarran da muka fara karanta littafin
Na ɗarika, akida na ɗarika, ban zuwa ban ce ma sufi, in ce akida na ɗarika ga mai hankali a cikin karantarwanka ya fara ne tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma Annabi ne farkon wanda ya fara bada ita.
Wannan mun karanta. Idan mun zo kuma bayanin talqini, na ce maka sarki za ka yi shela.
Insha Allah.
Duk satin da ya tabbata washe gari za mu yi talqini, kai shela.
Insha Allah.
Za mu zo da hadisi yanda karara aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ɗariƙa ba da ɗariƙa. Saka wa'innan maganganu ne wa'inda suna nan, karatu ne suna nan. Mu mun yi shiru ba mu kai ma wani hari ba, amma yau gashi mu ake hari, ana tunkaho, ana ce mana mu ne yan bid'a. Ka san abin mamaki, abin mamaki, wai maye ne wai yana iyo wai an ci masa hantan bera. Maye fa wai yau yana ihu wai yau an ci min hantan bera, kuma a cikin masallaci. Mun yi shiru sai zama ƙarya ta shigo gari da kirari. Yau ya kai ga wai musulmi sufi wanda su ne suka kawo musuluncin. Duk wani wanda kaza an ce musulunci ya je kaza, babu wani mujahidi mutum ɗaya ba salafe, babu. Ba mujahidi mutum ɗaya ba salafe. Kuma kakka kuskura ka kama sunan Ibn Abdul Wahhab, za mu da mu nuna shi da yatsa abin da baka isa kare wannan yatsan ba. Duk wanda suke garuruwanka in ka zance mujahidi ko mujaddadi, duk wanda ka ji sufi ne. Duk wanda ka zaka sufi ne. Ba a taba ba salafe ba. Yaya aka yi duka wannan abubuwan aka ɓoye su? Yaya aka yi wannan abubuwan ba a faɗin su? Wannan tambaya ne nake roƙo duk wani wanda ke ɗalibi ko almajiri, ba zagi ba cin mutunci. Yanda kwanaki mun zo mun yi karatu ko cewa muka yi ina malamin Albani ilimin hadisi da har Albani ya kai ya buga ƙirji ya karyata Buhari ya kafirta shi.
Na'am.
Ina malamin wane, ina malamin wane, sannan me ya karanta, menene ba a sa fannin diraya, menene ba a sa fannin ruwaya? Wannan tambaya ɗaya ta sarki zaki ka sani ta ja tsinuwa ba iya ni ba har kai. Me dalili? Ita wannan abubuwa da yawa su ne su suke ji a kunce musu aiki. Ba da irin wannan challenging din ba. Idan mun zo buɗe littafi za mu yi yanda wasu 'yan suka nema kawai far mu karanta wanda ya sanya wannan abin shine wane wane kaza mu wuce. Amma tun da an ce haka ne, challenging ne wannan. Ku rubuta wa duniya shine, shin akwai wani malami mutum ɗaya duk wani da'awar salafiyancinka kai, shin a salafiyan izalawan kake ko izala 2 ko izala 3 ko izala 4 ko 5, dan sallama ɗaya kake ko dan sallama biyu? Shin a tafiyarka sunanka ba wahabiya ne ko sunanka Ahlus sunna wal jama'a lid da'wati wal jihad ne, ko sunanka ikhwan ne ko madakila ne? In dai kana da awar sufaye ba su da wani kadami a musulunci, to kai zo ka gaya mana waye shugabanninka, gaya mana naka malaman dan mu sani cewa kana da wani malami wanda zamu bibiye shi muga aqidarsa ɗaya da naka ne. Amma wanda bai so ya cuce mu ba, babu ruwan mu. Duk wanda bai soke mu ba mu sukarsa. Amma wannan dalilan da yasa muka ce za mu buɗe wannan karatun mu haska toci wa masu zare mana ido da idan mage, masu sa mana idan mage da daddare da sunan wai da mutane, sai mu haska su da toci mu ce ashe mage ne. Saka abubuwa ne suna nan da yawa. Wannan tambayoyin babu su. Sarki, magana na gaba shine littattafan da aka rubuta kan tasawuf sama da shekara 1200 fa, 1200 fa akwai littattafai akan tasawuf.
Wow. Jama'a ku yi haƙuri, network gun malam.
Tasawuf. Babu littafi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wato kira ne wasu suke yawan yi dan su dakatar da karatun.
Na'am.
Hala ko karatun yayi zafi ne, to bari mu koma dariya yi sanyi.
To, amma muna dai samun ilimi a ciki sosai.
To tambayar da nake so mu yi, sarki zaki.
Na'am, Sheikh.
Ga sama da shekara 1000 kamar yadda na faɗa.
Na'am.
Kuma akan tasawuf. Afwan. Kuma akan tasawuf. Malamai sama da shekara 1000 sun yi magana akan tasawuf. Mun yi iya bincikenmu. Mu samu shekara 400 akan salafanci ba mu gani ba. Afwan. Wanda za mu gani a ce mana wannan salafiya ce ko salafanci ne. Mun yi iya bincikenmu, mun yi kara kaina, mun duba hajjaridu, mu ba mu gani ba. Wanda za a ce wannan salafanci, salafiyanci, irin wannan salafiyancin da ake yi a salafiyya al-mu'asara. Mun bibiya, mun rasa littafin da ya shekara 200, 200 mai kyau zuwa 300 da ya magana akan wahabiyya, har yau babu. Yaushe suka zo a musulunci? Sai da musulunci shekarar 1100 kafin nan kuka fara ambatan sunanku. Ba ni magana da izala yayarmu, wanda ita wannan bayanin izala yarmu har yau ba littafi a kanta. Sai da musulunci ya cika, musulmai suka kare, sai sauran mu tukunna aka zo aka yi izala. Sannan kuma a ce su ne za su na challenging ɗinmu, kuma mu da muke da abun faɗi ba mu magana. Wannan karatun fitila ne, fitila ne, wallahi ba hari ba ne. Da hari zan kai ƙarƙashin wa'innan karatun, wasu da yawa za su yi ihu, saboda zan tona wasu abubuwan da bai kamata a tona ba. Amma na jalin zami ne na tsaya akan kawai na bayani akan tasawufu, kar na kutsa in shiga ciki. Abu na gaba da zamu ji, sarki zaki, malamai da zan fara kawo maka su suna nan wanda sun yi rubuce-rubuce sama da shekara 1100, so 1200, kai har 1300, har dubu ɗaya da kusan 300 mun samu malaman da suka rubutu akan menene sufanci tun zamanin annabi fa, tun musuluncin bata tsufa ba. Idan har da wannan, ya kamata wasu su fito su ɗaga mana murya wanda su babu sunansu a musulunci, ba su da suna. Wasu ko a yan bidi amma babu sunansu, a khawarija amma ba a kawo sunansu ba. Yau sabbi wani a ce wai ba madakile, wani a ce ba kadan fare, wani ba kadan menene, a dinga kawo sunaye sabbi gagal, ba su da tushe a musulunci. Mun sani la mushahata fil istilah, ba mu da damuwa da sunan da ka ba wa kanka, amma illar da ya sa muka kai maka wannan kwarzabar, sunan da ka ba wa kanka ka tsarkake shi, ka nuna duk wanda bai amsa wannan sunan ba, ba musulmi ba ne. Shi yasa muka nuna wannan abun. To abu na gaba, kar na cika da magana, da za mu dinga kawo littattafai, littafi kaza an yi kaza, littafi kaza an yi kaza, wanda akwai littafin nan Alluma na Asiraj Dusi, shi kansa wannan littafin ya shekara dubu da kusan 100, wanda ya kawo labarin Alhassan al-Basri, yana cewa wanda shi Alhassan al-Basri yau fa barin shi duniya, sarki zaki, barin Alhassan al-Basri duniya shekara 1334.
Hassan al-Basri.
1334, wanda shi ne muke maka maganan fa, ya zauna a ɗakin matan manzan Allah tare da ita na yaron. Rasuwansa ne fa ke cewa 1300 fa da 34. Rasuwansa, ba haihuwa ba, rasuwa. Amma mai Alhassan al-Basri yake cewa ra'aitu sufiyan fi dawafi, na zo dawafi sai na ga wani sufi. Shi kuma wanda yake rubuta magana Alhassan al-Basarin nan, yau barin sa duniya kusan shekara 1300 ne, ai 1100 ne. Ba wai karatun yan bana bane, yan bana bana gasasshiya ba su bane, karatu ne ake faɗi na asalin tun shekaru tun ana karatu.
Yace na zo dawafi sai na ga sufi daga cikin sufa yana dawafi. Fa adaituhu shay'an lam ya'khushu. Da na bashi wani abu sai ya ki karɓa. Me yasa na gane sufi ne? Yace ni ina tare da abin da ya ishe ni, bana bukatan abin da zaka bani. Saboda gudun duniya. A zamanin su duk wanda gana tsoron Allah na gudun duniya, wannan sunan shi sufi.
Na'am.
Sarki zaki, yau na zaci ashe karatun mun dai tsayi, ashe karatun ba zai iya tsayi ba saboda lokaci ba zai ba mu dama ba. Mun tabi akan wadi ilmi tasawuf, amma in mun tafi wani sati insha Allah muna da karatu wanda za mu je mu akan su insha Allah, kuma za mu buɗe abin da ya kamata. Amma ba dan haka ba, da yau mun dan taɓa kaɗan akan abin da ya shafi wato a ismu ilmi tasawuf. Menene sunan sufancin? Waye sufi? Menene sunan sufanci? Allah ya taimake mu, wani karatun mu za mu tashi akan sa. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Abinda muka faɗi daidai Allah ka ba mu ladan sa, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Na'am.
Assalamu rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Shayi gaskiya da ban so a tashi ba gaskiya. Wallahi da kaina gaskiya kana magana ban so ka tashi saboda gaskiya ka shiga into deep da gaskiya muke samun bayani kuma a zuciyar ce alhamdulillah. To jama'a mun ji, kun ga mun fara very late, in ba ka ba da shehi ya ci gaba da wannan karatu yayi nisa. Sa insha Allahu za mu tsaya nan, mun tsaya nan. Kai da zaka kira ka make sure abin da zaka tambaya yana kan daidai abin da shehi ya tattauna. Saboda gaskiya ba ma sha'awar mu ga mun sauke shehi akan karatunsa da ya yi. Shi yasa mun buɗe layi kenan da za mu fara ɗaukan a tambaya. Kola da kake kan TikTok, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kola akan TikTok, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ko dai Kola za mu aje ka mu ɗauko sabo saboda ba ma jin magananka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu kola akan TikTok. Bari mu aje ka mu ba wani saboda gaskiyar magananka ba ma ji. Bari uku sabo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu kola akan TikTok sabo da ka zo.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam sarki zaki.
Na'am, kola ya sunanka, daga ina ke kira?
Sunana Abubakar Muhammad Gwanimi, mutum a mazaunin Lagos. Dan Bauchi mazaunin Lagos.
To, to Malam Abubakar daga Lagos, kana tare da Shakman Nasir Shak Ado Musa Tafawa Balewa kan wannan layi.
Malam muna godiya da karatu.
Na'am.
Allah ya ƙara muna godiya wa malam, Allah ya ƙara zurfin ƙwaƙwalwa.
Masha Allah, Shak yana jin kai na amsa.
Malam mu a iya mu tunda muka tashi muna ganin su sufaye suna da gudun duniya.
Eh.
Kuma mun san cewa tsoron Allah shine gudun duniya ne. Tuntuni wa'annan surutan da ake yi akan sufanci, ni ban taɓa jin wani ɗar akan sufaye ba. Amma dai karatuttukan da ake yanzu yana ƙara fitar da al'amura, kowa yana ji. Illa iyaka ni kawai shawarar da nake so in ba wa malam shine wani lokaci kar mu zama kamar su.
Ya haƙuri a bismillah muna jin ka.
Abin da za mu yi, okay, duk abin da za mu yi zamanto muna yi don Allah in kar muna kallon wasu.
Na'am.
Muna yi don lahirar mu. Saboda wani lokaci surutan da ake yi din ba daɗi, ba daɗi. Dan uwanka musulmi ne zaka ci gaba da tona asirin shi, kuskuren da bai kai ya kawo ba, ko ma ba kuskure ba kai baka fahimta ba, ka zo kana cin mutuncin shi, akwai abun kunya, abun kunya, abun kunya yayi yawa. Amma wannan karatun da malam yake yi kamar defense ne a gare mu, tunda gaskiyar magana shine da an kai lokacin da mu su baya wani lokacin ana magana shiru muke, ba mu iya cewa komai. Amma yanzu muna iya tunƙaho ko a ina mu fito mu ce mu sufaye ne sakamakon irin wannan karatu.
Allah ya ƙara tsarkake zuciyar malam.
Allahumma amin.
Amin ya rabbi.
Allahumma amin.
Amin. Mun gode, mun gode, mun gode sosai kola.
Mun ji daɗin addu'o'i da ya mana da shawari da ya bayar, kuma muna ta roƙon Allah ikhlasi ko da yaushe, kuma Ubangiji shine dai masanin abin da ke cikin zuciya. Amma wato lamarin kamar yadda ya faɗa, wato in banda wanda ya takale mu ba mu cika kulawa ba, domin idan muka ci gaba da shiru to yanda suke shiri shine zai zamto ƙarshe gaskiya ta rasa mataimaki. To babu fatan haka. Allah ya sa ko da yaushe muna cikin masu taimakon gaskiya. Allah ya ce mana in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. In kun taimaki gaskiya Allah zai taimake ku. Saka in kun taimaki Allah, Allah zai taimake ku. Menene ta hanyar taimakon gaskiya? Wallazi ja'a bis-sidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun. Allah ka sa mu cikin masu tsoron Allah. Na'am.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Kola daga WhatsApp.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Maulana Sarki Zaki.
A Maulana Kola, ya sunan ka, daga ina ke kira?
Isa daga Tripoli, Libya, insha Allah.
To masha Allah, Umar, kana tare da shehi na Sheikh Ban Nasir Sheikh Ado Musa Tafawa Balewa kan wannan layi.
Ina gayar da Maulana tare da Sarki Zaki da sauran al'umman mutane.
Allah ya taimake ka Malam Umar.
Barakallahu fikum, wallahi mun ji daɗi, muna cikin farin ciki da ba ma iya misaltawa. Fatan mu dai abu ɗaya ne, Allah ya sa ba za a daina wannan karatun kamar yadda aka daina sauran karatukan ba.
A ai wannan karatu da shehi ya shi da kansa ba zai bari ba, saboda shehi ya bubuga wasu point da wala Allah ina gani ba shehi kadai za sa kan faranti ba, har da ni za.
Allah ya ba mu iko, Allah ya tsare mu.
Ko da sai da Abul Fatah ne, duk da dai shi din ma ina mana karatun da muke jin daɗin karatun sosai yadda ya kamata.
Na na na.
Godiya muke, godiya muke, wallahi mun kira ne dan mu yi fatan alheri kawai, shi yasa muka kira. Allah ya saka mu da alheri, Allah ya tabbatar, Allah ya kara basira, Allah ya kara kamar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma amin, Allahumma amin. Mun gode da wannan addu'o'i na alkhairi. Allah kuma ya ba mu iko na sabati, ya tsaye da mu. Da yawa da ke uzuran ne wasu lokuta ba a shirya musu ba suke faruwa. To kuma karatukan wasu lokuta in mun yi zafi da yawa, to har yanzu ba a daina zuwa wajen manya ana ba su baki ba, a ce Allah ku gaya musu su janye wannan abubuwan kaza kaza da Allah mu gashi gashi. To wasu kuma za su kai wannan kukan sai kaga su ba sa shiga cikin hatsaniyar. Wasu kuma da a same su ma ba su san menene ake yin a kai ba. To amma da yawa wani lokacin an dan ba da haƙuri sai mu dan jalin zami mu gani kuma wa dai sake ɗaga kai sai sa mu sake tada abin da za a tada. Amma wannan kamar yadda aka gani, ta yaya mutum zai je ce a ba da haƙuri? Wannan karatu ne muke yi zalla, mu karatu muke yi ba wai raddi ba. Saka muna yi dan kanmu ne. Allah ya taimake mu. Na
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Kola daga TikTok. A WhatsApp ba kai ba, TikTok. TikTok. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Kola daga TikTok, bari mu ajiye ka domin wanda ya kira duka ya kamata ce ya serious ba lokaci. Assalamu alaikum kola daga TikTok. Aha. Wa alaikum salam. Kola, ya sunan ka, daga ina ke kira? Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Kola daga WhatsApp. In TikTok, dan TikTok bari mu ajiye ka.
Alaikum salam Sarki Zaki.
Na'am kola, ya sunan ka, daga ina ke kira?
Sunana Ayuba Abubakar daga ina kira daga Plateau State, Jos.
So Malam Ayuba, kana tare da Maulana Sheikh Man Nasir Sheikh Ado Musa Tafawa Balewa kan wannan layi.
Usman Nasir, ina musu addu'a, mai addu'a kira ne kawai mai addu'a da fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Allahumma amin.
Yawa, domin su jarab su Allah ya riga ya turo su jarabawa ne ga 'yan izalan wannan zamani, domin na fuskanci da malam da Shehu Abdul Fatai sun saka su a gaba sosai. Kullum maganar su ne wannan jahilai jahilai, kuma ƙasar rayuwa kari mutum na ce wani jahili, to ba mamaki mutumin nan malami ne ya saka shi a gaba.
Astaghfirullah.
Addu'a da fatan alkhairi.
To Allah ya taimake mu. Allah ya sa a kira da muke akan gaskiya yan uwa su fahimta, wanda kuma kuskure ne gare mu Allah ya kare.
To, da Allah kana
Eh, na'am.
Ci gaba. Allah ya kara muku ƙwarin gwiwa da ƙarfin gwiwa.
Allahumma amin. Allahumma amin wa iyyakum.
Dinga fitowa.
Allahumma amin wa iyyakum.
Yawa, muna godiya, Ubangiji Allah ya saka da alheri.
Allahumma amin wa iyyakum.
Sai an jima.
Mun gode.
To masha Ah, don Allah kai da zaka bugo ka kira ko kana jin wani waƙa ko menene, don Allah shi ka kashe mana wakan ko muka saurare ka pay attention kan kiran da ka kira. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh kola.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, sarki zaki.
Na'am kola, ya sunan ka daga ina ke kira?
Sunana Ahmed Shehu daga nan Maradin Nijar.
To a Malam Ahmad Shehu, kana tare da Shak Man Nasir Shak Ado Musa Tafawa Balewa kan wannan layi.
Mun bugo ne domin mu miƙa muku jinjina mu da jin daɗin mu da fata alkhairi da muke ma malam daga baki ɗaya, musamman kai sarki zaki. Allah ya saka ma da alkhairi.
Na gode. Tare da ku, tare da ku, tare da ku.
Mu ma mu ne yan fara da ke nan jihar Maradi.
To.
Masha Allah.
Malam ne.
Na'am, na'am, na'am.
Muna godiya sosai, muna biye da ku. Mafi yawa muna samun karatun naku bayan kun gama ne.
Allahu akbar.
Ubangiji Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin, amin.
Allahumma amin wa iyyakum.
Muna ja gaba bijayi Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mun gode maka sosai.
Muna godiya sarki zaki, Allah ya saka da alkhairi.
Mun gode, mun gode, mun gode, mun gode.
Kawai gaisuwa ce za mu.
Okay. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh kola daga TikTok.
Wallahi network ɗin sai a hankali.
Eh? Assalamu alaikum kola daga TikTok. Kola daga TikTok. Assalamu alaikum. Ba na WhatsApp ba, na WhatsApp ba kai ba, 'yan TikTok nake ki na doki. Ta kamar mace ce ta riga ka zuwa. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Kola TikTok, za mu ajiye ki kenan ko? Sunan kaman Wasila ko? To, dole ya kamata mu ajiye ki. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Bari mu ajiye ta. Kola WhatsApp, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sarki zaki, barka da warhaka.
Barka ka dai sarki Kola. Ya sunan ka, daga ina ke kira?
Suna na Abdulsamiyu Adam, ina kira daga kasan Dubai amma almajiri na Shehu Abdul Wadud Sisi Ghana.
A a a a.
Allah.
To, radiyallahu anhu. To, masha Allah. Malam Abdul Samiu, kana tare da Maulana Sheikh Man Nasir aka wani.
To muna gaida
Allah ya
Muna gaida Malam Nasir, muna mai murna, muna kara jinjina mai, muna Allah kara azaka da ƙarfin ƙwaƙwalwa.
Amin.
Allahumma amin.
Me zai faɗi Allah ba shi katarin faɗi.
Amin.
Kuma kowane lokaci muna saurare kai ma sarki, Allah ya kara maka lafiya da yawancin rai.
Amin ya rabbi, amin.
Allahumma amin.
Amma sarki shi na kikira wani lokaci da ina so mu wani fira ban same ka ba, da wani shawara ne, amma da ka samu lokaci da zan kira ka personal mu yi wannan fira.
Allahumma amin.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Insha Allah. Da kaman wani lokaci zan iya kira zuwa gobe?
Eh. Eh, in Allah da zuwa gobe dai kamun ina gani around from 1 PM ina gani na lokacin Ghana.
Ba damuwa, ni ma lokacin kana gan na fito wurin aiki na zo daga Dubai.
Eh. All right, no problem.
Shi sa na zo, insha Allah zan kira ka.
No problem, no problem. Insha Allah, Shehu na ma kamar ina gani shi ma zai zo Dubai, Sheikh Man Nasir. Zai zo muku ziyara. Zai zo muku
Na kawo shi muna
zai
muna lale.
zai zo ya.
Eh, kai.
Allah ya da mu ma nan zuwa da 7 Rabiul Awwal da 12 za mu yi maulidi Dubai gama insha Allah rabbi.
To ka gani ko?
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Ba ku ba.
Gaskiya ne.
Eh.
Sabon shekara za mu yi gayyata insha Allah.
A dole ya kamata ku yi ƙoƙari, ku yi ƙoƙari, ku yi ƙoƙari ku gayyaci shehi in Allah ya yarda.
Gaskiya insha Allah, insha Allah.
Eh, masha Allah.
To insha Allah za mu yi gayyata.
To shike, masha Allah, masha Allah.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To kamar shi zai magana ko?
Jawabi ai alhamdulillah.
Eh.
Kuma abinda za mu ce shine mun yi murna kasancewar 'yan uwanmu a kowane ƙasashe ba su bar abin da suke kai ba. Na farko, abin da aka ɗaura su na karantar da mutane ƙaunar manzon Allah, la'alla kasuwanci ko wani aiki duk bai hana su ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
To kaga wannan abin farin ciki ne, wannan yana nuna mana cewa duk yanda mutum zai je, zai cikin yanci, zai je cikin cewa zai haɗu da 'yan uwansa su bauta wa Allah tare.
Saɓanin wanda zaka ga wai malami ne amma kawai ya ce duk musulman da suka je waje 'yan iska ne. Kawai saboda yana da hasadan shi bai je ko ina ba. Yana nan kawai yana zaune akan dutse yana tashancinsa, amma kaga yana zagin kawai kowane musulmi, kawai in ka bar Afirka kai ɗan iska ne. Bai ware ba. Wanda idan ya je can Amerika ko kuma Dubai ɗin ko Germany zai samu wani wanda ya fi shi gemu, in ma gemu yake magana. Balle shi dama ba gemu yake da shi ba. To zaka akwai abubuwa wayanda mu alhamdulillah Allah mana dabdi bayan da za mu yi mu zagi gari guda. Ka zagi ƙasa guda. Kawai idan kana Najeriya ka duba kaman ƙasar Nijar, ka zage su, ka ci mutuncin su, ka ci fuskar su. Kawai menene wai kai wani irin da'awar jahiliya ce. Allah ya kiyaye, Allah ya sauƙi, Allah ya tsare mu. Muna gaida mutanen mu na Dubai ga baki ɗaya da sauran ƙasashe na Emir na da sauran ƙasashen musulmi baki ɗaya.
Amin.
Na'am.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh kola.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sarki zaki.
Na'am kola, sunan ka daga ina ke kira?
Na'am, sunana ba na kira daga nan jihar Gombe.
To masha Allah baban malam baban gida, kana tare da Sheikh Man Nasir Sheikh Ado Musa Tafawa Balewa ka wannan layi.
Ya Sheik, ina ya ga Sheik.
Almajiri, almajiri.
Yana ji yana amsa.
Allah sakawa malam da alkhairi kuma
Allahumma amin wa iyyakum.
Allah na ƙara wayar wa mutane kai sosai akan sha'anoni da yawa da kuma irin wasu abubuwa da wasu suke ɗaukan shi fahimta ne daban, sai malam yake biyo su daki-daki yake warware.
Na'am.
Wato Allah ya saka wa malam da alkhairi.
Amin.
Eh, amma cikin magana da malam ya yi ɗazu akan wannan magana na masu zama a wani ƙasa, to sai na ji kamar wasu na ce an ce kamar hadisi ne aka karanta, aka ce wa'inda suke zaune a can.
Eh, ya kuri kola. Kola.
Yi magana, bayanin sa yana da muhimmanci sarki.
Eh?
Bayanin sa da muhimmanci, ya karasa, ya karasa.
Eh, da wannan maybe amma ba ma so a sauke ka kan karatunka ne malam.
Ya karasa. Eh to gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Mai muhimmanci awa ɗaya da wani eh da ana ko da
Sosai. Gaskiya ne.
Wannan gaskiya ne.
Eh, amma to kola.
Gaskiya ne.
Eh, gaskiya ne, wannan gaskiya ne kara.
Eh gaskiya, kar a sauka a topic, kar a sauka a topic kola.
Wani karatu ne daban.
Eh na fahimta, kar a sauka a topic.
Eh, na gode shi.
Amma wata ran da mu zo mu tattaɓa ta, za mu ga yadda za a yi insha Allah.
To shi kenan insha Allah.
To Allah ya sa alkhairi, to muna godiya.
Amin.
Mun gode, mun gode.
Zaki.
Amin, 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 kola.
Masha Allah.
Amin kola. To, jama'a ku bar mu ɗauki kira biyu, shi mu bari shehi na ya huta, ku ya haƙuri. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh kola.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sarki zaki. Ina gaisuwa da fatan alheri.
Na'am kola, ya sunan ka daga ina ke kira?
Muhammad Sani daga Qatar.
To Malam Muhammad Sani, kana tare da Sheikh Man Nasir Sheikh Ado Musa Tafawa Balewa kan wannan layi.
Masha Allah, ina gaida Maulana, ina gaida shi, Ubangijin Allah ya kara lafiya.
Ya kan layi. A
Allahumma amin wa iyyakum. Allahumma amin wa iyyakum.
to masha Allah, shehi na jinka.
Wallahi muna jin daɗin karatu. Muna godiya.
Eh, kola ya haƙuri kai sai ya ba da kai muke bari ɗayan ya kare shi kai magana, ya haƙuri.
Wallahi
Eh,
wallahi muna godiya da wannan zamanin ga da Allah ya nuna muna.
na'am.
A da manyan maluman mu da a zage su su yi haƙuri su yi shiru. Ko da mun zo mun tambaya mu ce mallam an ce kaza, su ce a ƙyale su kawai kawai ku
Oyo.
Astaghfirullah alazim.
kawai. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wallahi malam, karatun da kuke yi alhamdulillah, da wani wuri ma za mu shiga muna tsoro ma mu riƙa tasbih.
Eh,
Da ana mana wallahi muna tsoro. Saboda ana don wai mushrikai kafirai wane ne, amma alhamdulillah karatun da ake yi yanzu ya wayar da kan mutane, kowa ya fahimta.
na'am.
Alhamdulillah, wanda dai bai fahimta ba shine bai fahimta, shine bai so ya gane ba. Amma alhamdulillah muna godiya, ubangijin Allah ya kara muku lafiya, ya kara muku.
Mm.
Allahumma amin wa iyyakum. Amin wa iyyakum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam malam Muhammad.
Wa alaikum salam. Mun gode da addu'o'in alkhairi. Mun gode da wannan shajja'awa. Allah kuma ya sa kyakkyawan zaton da ake mana ya tabbata cikin mu da ku baki ɗaya.
Amin.
In duka roƙa mana alkhairi kuma Allah ya ninka muku abin da aka mana.
Amin. Amin.
Na'am.
To jama'a ku haƙuri, kira na ƙarshe kenan za mu duki. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh kola.
Wa alaikum assalamu ta'ala wa barakatuhu, sarki zaki, barka ku da haka.
Barka kare kola, ya sunanka, daga ina ke kira?
Assalamu alaikum. Ina kira daga nan Niamey, Niger.
Eh, ya sunanka?
Sunana Ishaqa. Ina muku dubun gaisuwa da fatan alkhairi, sarki zaki.
To malam Masha Allah, Malam Isa, kana tare da Sheikh Man Nasir Shekadu Musa Tafawa Balewa akan wannan layi.
Ina kai gaisuwa ga malam, sako na isa inda ake so sosai, Allah biya su mu duka.
To alhamdulillah.
Allah biya, Allah biya, ina kai gaisuwa ga malam.
Masha Allah. Amin amin. Malam yana jin ka.
Na kai shekara 2 ina biya sarki zaki, yau ɗaya na samu na yi magana da malam.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Na masoyin ku ne daga nan Yamai, Niger. Sako har nan da ma ba su jin Hausa sosai suna fahimta abin da ake faɗi.
To alhamdulillah.
Na'am.
Alhamdulillah.
Dabar ma ne sosai nan Yamai.
Lallai awwaluhum Hausa wa ahlu Zurma, in ji Ibrahim. Eh, gaskiya ne.
Eh.
Wallahi sarki zaki.
Na'am.
Allah ya su yi ta ƙoƙari
Amin.
Amin wa iyyakum.
ma insha Allah.
Amin wa iyyakum.
Amin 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 ya rabbi.
Allah
Amin, mun gode, mun gode, mun gode.
Mun gode.
Kuma shi duk abin da aka ce na Allah ne, sarki zaki, sai an yi haƙuri. Ya sarki zaki, sai an yi haƙuri.
A wannan ya zama dole, haƙuri ya zama dole.
Da wasu masu ta haƙuri da masu abubuwa dai haka wanda dai za a yi ta gani sai an yi haƙuri a ranki kawai da insha Allah.
A wannan. Eh. A inji shehi na shai ma Nasir, wai ci gaba ne. Eh, wai duk abin da za ka yi ba suka ciki, wato ba ci gaba.
Kwarai ko
Amma kaga su ci gaba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne wannan.
Allah. Tunda
Imam al-Busiri na ce law yamassu nudaru.
ni dan maraɗi ne, na zo ya mai ne nema.
Eh.
Na'am.
To to to
Eh, ni dan maraɗi ne amma ina nan da yake ya mai mutanen sun yawa cikin su amma suna fahimta.
To masha Allah.
Suna cewa wai a cikin Tijaniya ke da matasan ga. Wallahi sarki zaki.
Masha Allah. Ai in zaka ji kuma almajiran su buɗe baki zaka yi mamaki ka ce ah to.
A cikin Tijaniya ke da matasan ga.
Allah.
Sosai ma akwai wanda da yake kusan wuri guda muke da shi wurin aiki, kullum sai ya zanki magana kansu.
Allahu akbar.
Ce to baiwa ce ta Allah, lokacin da kuke mana mu ma kenan yanzu lokaci yayi, sai ku yi haƙuri.
Masha Allah. Mun gode maka sosai kola.
Tunda ba to daga can. Okay, na gode sosai sarki zaki.
Mun gode. Mun gode. Ah, da Allah na ce wa malam ɗaya don Allah ga mutum ɗaya na ga ya kira kan direct ya daɗe kan layi, na manta da shi. Shi kawai zai magana. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh kola.
Wa alaikum salam.
Na'am kola.
Sunana Abubakar daga Abuja.
To Malam Bakar daga Abuja, kana tare da Sheikh Man Nasir Shaka Ado Musa Tafawa Balewa kan wannan layi.
Ina muku barka da warhaka da babban malamin.
Barka kari.
Almajiri, almajiri.
Allah ya ƙara muku ƙarfin gwiwa
Amin.
Allahumma amin wa iyyakum.
da wannan ijtihadi wajen fahimtar da al'umma.
Amin.
Allahumma amin.
Saboda bayani na a nan, saboda na lura mutanen nan sun dage wajen ƙazafi da sharri da kafirta al'umma, wanda kaga in an yi shu.
Eh, muna jika, eh, muna jika kola.
Na ce sun dage da ƙazafi da sharri da kafirta al'umma.
Eh.
Sai kawo shubuhoyi
Gaskiya ne.
Na'am.
suna gaya mutane, dan da wallahi ni da nake sauran wani abin sai kai zaton gaskiya suke faɗa. Sai daga ƙarshe in ka bibiya sai ga ashe shubuhoyi ne kawai suke kawo mutane. Sai a ce maka Shehu ya ce kaza. Akwai wani program ɗin su ma da na bibiya, na ji wani ya ce wai Shehu ya ce wai da annabi da kafiri wai duk ɗaya ne.
Eh.
To sai aka ce mishi to faɗo inda abin da Shehu ya ce. To a nan sai da ya fara bayani sai yake cewa da kafiri da musulmai, sai malamin ya ce mishi to ai wannan abin da Allah ke nufi ai halitta ake nufi, ba wai cewa daraja ba ne. To kaga sai su dinga ka irin wannan shubuhohin mutane in suna yi sai ai zaton gaske ne. To amma dai alhamdulillah malam, saboda ga karantarwa dai kan muna fahimta kuma ana karuwa sosai.
Masha Allah. Na'am.
Allah ya kara muku ƙarfin gwiwa.
Amin.
Allahumma amin wa iyyakum.
Allah ya ba ku kariya da kai da sarki.
Allahumma amin wa iyyakum. Allahumma amin.
Yawwa, ta tashi lafiya.
To mun gode, mun gode, mun gode. Allah ya saka.
Masha Allah. Wallahi jama'a ba za mu da kira ba kuma ku yi haƙuri, amma shayi zan kuma sake, akwai wani bawan Allah da muke karatu kwanaki ce mini wai shi ya kawo mutane guda guda 50 a nan, amma in suka zo duka sha doki layin su,
Bismillah sarki.
amma shi ba dokan nasa.
Bismillah sarki, ba komi.
To, salamu alaikum ba. Kaga
Eh.
Barka ga dai bawa Allah. Ba na son rigiman ka yau, shi yasa na ɗauki kiran ka na ce ba na son rigiman ka.
Wallahi yau ma na kawo ɗaya.
A yau ma ka kawo ɗaya, 51 ke na mutane ka kawo.
Yauwa, na zo Fatakwal yau. Na zo Fatakwal yau, sai ina ganin wani wa'azin Sheikh Abdul Fatih. Ina gani a cikin shafinka. Kawai sai wani ya tambaye ni ya kaza kaza, da ai wannan mabiyin mu ne sama da shekara 10 muna ganin nan. Ya ce in sa shi, sai na sa shi.
Amma ya aka kake sa mutane cikin shafin mu?
Saboda kawai abu guda ɗaya ne kawai. Ni duk inda dai kawai abin da musulunci yake, kawai ina tare da wannan wajen.
Allah saka ba. Amma ni ya ban mamaki in ka sa kuma kana kirgawa, yanzu ka kawo mutane 51. Kana tare da Maulana Sheikh Nasir.
Ina gaida shehi na.
Shai yana jin kai na.
Almajiri.
Ina gaida sa.
Yana jin kai na amsa.
Amma
Na'am.
Sarki, ni ba tambaya ba, baka sa wannan Sheikh Dahiru, baka tura mu nan Sheikh Dahiru ba, ko baka tambaye shi bane?
Oh, in mun gama ka kira ni zan tura maka.
To babu damuwa, ina gaida malam, ina gaida malam.
Malam yana jin ka
Mun gode sosai, mun gode, jazakumullahu khairan, mun gode.
Masha Allah, mun gode, mun gode. To jama'a, ba za mu ɗauki ba, ku ya haƙuri, shai zai mana talike mana da shi. Bismillah.
Akwai maganan da wai ɗazu ake yi, na ce lauya masu maganan al-Imam al-Busiri. Lauya masu nudara hunun minan nari lamakhtira lin nidar sila'u. Wai irin jarrabawa da ake gani ko zage-zage ko cin mutunci, wannan duk wani abu ne wanda kamar wuta ce da take sa gwal ya haske. Imam al-Busiri ke cewa ya shi yana yi ne game da zatin ma'aiki. Annabi sallama ya rayu a garin Makka, mahassada, makiya, masu kyara, masu kaza, dukkan annabi, dukkan halin annabi, duk mutuncin annabi, duk kawaicin annabi, amma an samu wanda za su zage shi ko su yi batanci ko wani abu. Ya ce to ai kar ku damu, ita gold diamond da wuta na cutar da ita, da mai diamond ba zai sa a wuta ba dan na san da ta narke. Amma saboda ya san kyau take kara mata, sai ya kai diamond ɗin da kansa cikin wuta dan ta yi haske, ta yi yanda take so, ya molda ta yanda yake so. To Allah subhanahu wataala da yawa in yi al'amarinsa yakan ƙirƙiri wutar da za ta dafa wannan al'amarin. To wannan wutar in ma ta zo daga maki, in ma ta zo daga masoyi, duk tana iya faruwa ta zo. Saka a matsayin mutum kullum yana duba wanda suke zage-zage, masu cin mutunci, wanda suke ɓatanci, kamar yadda nake ganin sarki kana yi da wasu yara makamantansu, wasu bararru ne, gujaddu ne, wanda an shaƙe su da ilimi sai suka rasa da wa za su yi zagi. Ka san an ce zomo bai fushi da makashinsa sai maratayinsa. To duk ana samun irin wa'annan da yawa. Wasu ba wai kai suke zagi ba, haushin da suke ji shine karatuttukan da ake irin wannan ne ba su so a yi. Da wani za mu je wajen shi ma mu ci gaba da yi, to za su kuma ce masa munafiki ko wasu abubuwa, kalamai mafiya haka. To abin da kai na haƙuri da juriya, Allah ya ƙara maka haƙuri, da kuma dukkanin ƴan uwa da suka dakata suka jure wajen wannan tsayuwa da sai an kai wannan addini yanda ya kamata, sai an ƙwato wasu daga bakin kuraye. To Allah ya ba mu iko da mu baki ɗaya, ya ba mu ikon ɗabbaka abin da muke karantawa, ya tashe mu ƙarƙashin tutar la ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallama a cikin tafiya na sufanci ɗin nan, yawan zikiri irin na sufaye, gudun duniya da tsoron Allah da takawa, wannan duka muna fatan sa. Yan uwa ko muna kiran su su fahimta sufanci ba wani abu ne sabanin musulunci. A musulunci idan ka samu step by step ne, wani yana step 1 ne, wani 3 ne, wani 5 ne, wani 6 ne, wani ya kai 7, wani ya kai kuma step 9, wani ya kai 11, wani kuma ya kai 14. To idan ka kai kololuwan mukami, a nan ne ake samun mukamin sufaye, domin su sun mai da koman su zuwa ga Allah. To kada mu yi wasa, mu haƙura, mu tsaya, mu bi wannan gwadabe. In ba za ka bi ba, to kar ka yin kari. Wannan karatun da muke yi, kamar yadda na faɗa, na ɗau alƙawarin yin sa, Allah kuma subhanahu wataala ya dafa mana. Ba wai muna yi ne a matsayin raddi ba, kariya ne muke, amma kuma raddin ne.
Domin wanda ya ƙarya, in mun zo bayani kaga da shi zai ga an ƙaryata shi. Wanda suke mana ƙarerai suke nuna ba mu san komai ba, to ba mu san addini ba, mu sabbin shiga ne. Su har yanzu muna neman waye ne ma waye magabacin su, kuma muna roƙon wannan tambayar ta dawwama musu har tashin kiyama, ba wanda ya isa ba da amsar ta. Muna tambayoyi sun fi 1000 a kowane babi in mun shiga, wanda za mu yi tambaya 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 wanda ba amsan su. Saka muna fatan Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu dace.
Amin.
ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر المقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.